Fassarar mafarkin kashin fura da nono kuma mutane suna bi suna ɗauka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu bibiyar mu, wannan shine fassara da za mu gabatar muku ta fassarar mafarkin wani ɗan uwa da ya tambaye mu cewa ya yi mafarki yana tafiya, wani mutumin Maiduguri da yake yanzu ina so in dinga ɓoye suna ɗin saboda mutane sun ce ba sai an faɗi suna ɗin ba, insha Allahu. So wani mutumin Maiduguri ne ya ce ya yi mafarkin yana a tare da mutane, sai mafarkin kuma ya ga wani abu yana fita daga jikinsa, sai ya duba ya ga fura da nono ne a fari haka, farin abu da kuma fura, wato fura da nono suna fita daga jikinsa yana kashinsu kenan, kuma mutane suna ɗauka suna ci. To menene mafarki irin wannan yake nufi? Alhamdulillahi, malamai suka ce idan fura da nonon da suke fita daga jikin nasa suna da kyau kuma suna da tsafta, ba su da wani aibu ko muni ko wani datti ko lalacewa, malamai suka ce wannan mafarki yana iya zama alamar shi mai mafarkin Allah subhanahu wa ta'ala zai kawo masa arziki ta idda bai yi tsammani ba, ma'ana Allah zai buɗa masa, zai kawo masa ci gaba. Sannan malamai suka ce mafarkin kashin fura da nono yana nuni da samun wani alheri a da shi mai mafarkin zai samu a cikin rayuwa. Sannan malamai suka ce a ko wani abin amfani da zai fito daga gare shi zuwa ga wa'annan mutane su amfana da shi. Sannan kuma idan har misali mutum ne wanda yake da jama'a ko yake da shugabanci, da malamai suka ce wani abu ne na alkhairi zai fito daga gidansa zuwa ga wa'annan mutane da ya ga suna tsinta suna ci. Don haka wannan mafarki mafarki ne mai alkhairi wanda yake nuna mutum in Allah ya yarda zai zama mai amfanar da mutane, zai zama mai alkhairi ga mutane, ba wanda ta sanadiyarsa mutane za su dinga shiga wahala ko damuwa ba. Wannan shine malamai suka ce. Sannan idan har ya zama mutum ya yi irin wannan mafarki, malamai suka ce wannan mafarki yana iya nuna shi wannan mutumi zai zama sanadiyar samun wani alkhairi ga jama'a, zai zama sanadiyar jawuwar wani alheri da nasara zuwa ga jama'a. Don haka idan waɗannan mutane akwai wani abu da suke nema a cikin rayuwarsu, to in Allah ya na alkhairi, to in Allah ya yarda zai iya samuwa ta sanadiyar wannan bawan Allah da ya mafarkin yana kashin fura da nono kuma mutane suna ɗauka. Sannan malamai suka ce idan har mutumin mai ilimi ne, to wannan mafarki yana nuna iliminsa in Allah ya yarda zai amfani al'umma, zai zo ga jama'a, jama'a za su amfana da iliminsa insha Allahu. Sannan malamai suka ce idan har mutum ne wanda ya zama mai kuɗi, yana da hanyoyi na arziki, to malamai suka ce ƙila aikin yi ne zai samu daga gare shi zuwa ga waɗannan mutane da suke ƙarƙashinsa da ko kuma da ya ga suna tsinta. Don haka wannan mafarki shi ma kun ga alheri ne. Sannan malamai suka ce in kuma mutum ne da Allah ya mar ni'ima ta kaman shugabanci ko jagorancin wasu al'umma, to malamai suka ce Allah subhanahu wa ta'ala a zai sanya masa a wata ni'ima da mutanen nan za su zo su amfana, ma'ana zai jawo musu wani abu da za su mora na alkhairi ko na arziki wadda wa'annan mutane za su ji daɗinsa insha Allahu a cikin rayuwarsu. Sannan malamai suka ce a idan mutanen da suke tsintar wannan fura da nonon suna ci a sun zama suna cikin farin ciki lokacin da suke ɗauka suna ci, malamai suka ce wannan mafarki a yana iya nuna zai samu karɓuwa a zukatan mutane. Ba'ana dai idan har mutum ne wanda ya zama kamar yana da sha'ani na jagoranci ko shugabanci, to in yana fuskantar ƙiyayya daga mutane ko an ba shi shugabancin bai daɗe ba, yana ta tsoro da taraddadin yaya zai fuskanci mutane, yaya shugabancinsa zai yi a idan mutane, to mafarkin yana mar albishir ne da cewa shugabancin zai zama alkhairi, zai samu karɓuwa a zukatan mutane wanda yake jagoranta insha Allahu. Sannan kuma jagorancin nasa zai yi albarka ko tafiyar tasa za ta yi albarka. Don haka wannan mafarki ne mai kyau mai alkhairi wanda ba shi da damuwa insha Allahu. Malamai suka ce amma idan fura da nonon a da ya ga yana fita daga jikinsa ya lalace, ko kuma fura da nonon da ya ga bayan ya fita daga jikinsa mutanen suna ɗauka, sai ya ga mutanen suna ɗauka amma dai yana wari.
To malamai suka ce idan har yana wari ko ya lalace, malamai suka ce to wannan mafarki yana iya zama gargaɗi ne ga wannan mutumi, insha Allahu, a game da wata ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala ya hore masa ta mulki ko dukiya ko kuma ilimi, cewa malamai suka ce da aka samu, to ana nuna ya yi ƙoƙari ya bi hanya mai kyau da ita, ko kuma idan dukiya ce ya samu, to ana mar gargaɗi ne da ya zama ya sa ido ƙwarai ta hanyar da zai zama yana bi da kuɗin, domin kar ya dinga ba da kuɗin a inda bai dace ba. In kuma mutum ne mai neman kuɗi wanda yake neman Allah ya hore masa jama'a su amfana, to mafarkin yana nuna mutumin zai nemi kuɗi yake halal yake haram, kuma ya ce zai zo ya ciyar da shi, lalle kuma zai samu ƙalubale, zai samu matsala, domin Allah subhanahu wa ta'ala ba zai yarda da wannan tsari ko aiki ba. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Mai irin wannan mafarki, wannan shine fassararsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Abinda muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abinda muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu, ya fi mana. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.